Jama'a barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Har yanzu dai muna nan cikin batun nan namu ne na adon harshe. A baya mun yi magana akan adon harshe cewa kwalliya ce da ake yi wa zance domin ƙara armashi, domin ƙara armashin nan kan sa maganar ta shiga cikin zuciyar mutum, ta burge shi har ya kwaɗaitu da son cigaba da sauraron wannan maganar da mutum ke yi. Sa'annan suna nuna ƙwarewa da laƙantar harshe da burgewa ko kuma gwanincewa da ƙawata harshe da sauransu. Sa'annan daga cikin ire-iren adon harshe mun ce akwai kamanci. To yau za mu ɗauki wannan kamancin ne mu tattauna akan ire-iren kamancin. A baya mun yi magana akan kamanci na nufin irin yadda ake gwama waɗansu abubuwa guda biyu domin a iya tantance matsayin waɗannan abubuwa guda biyun. Kenan wata dabara ce da akan yi a gwama waɗansu abubuwa guda biyu, wato a haɗa waɗansu abubuwa guda biyu domin a iya gano irin matsayin kowanne daga cikinsu. Sai muka ce wannan kamancin iri uku ne: akwai kamanci na daidaito, akwai kamanci na fifiko, sannan akwai kamanci na ƙasƙanci. To idan muka ɗauki na farko ɗin, kamanci na daidaito, wannan kamancin yana ƙoƙarin nuna cewa abubuwan nan guda biyu da aka gwama na da matsayi guda ne. Akan samu irin wannan a cikin karin magana, akan samu a cikin waƙoƙi da kuma cikin maganganunmu na yau da kullum. Kenan a duk lokacin da aka gwama waɗansu abubuwa guda biyu aka ga cewa ƙimarsu guda ce, matsayinsu guda, darajarsu guda ce, to wannan kwatanci ne na daidaito. Idan muka ɗauki irin siffofi ko kuma ɓurɓushi, ɓurɓushin da ke nuni ga cewa wannan kwatanci ne na daidaito, za ka ga cewa akwai irin su kamar, ko awa, ko a ce daidai da, da sauransu. Misali a karin magana akan ce kamar kumbo kamar katarta, kamar kumbo kamar katarta. A nan an kimanta ko an daraja ko an ba da matsayi guda tsakanin kumbo da kuma kata. Ko a ce wa mutum ya fiye surutu kamar aku kuturu, kenan a nan an daraja shi ko an kimanta shi ko an kwatanta matsayinsa daidai da aku kuturu dangane da surutun da yake yi. Ko a aibata mutum a ce da goshi kamar goshin jirgi. Irin waɗannan kwatance daidaita abubuwa ake yi domin a ba su kima guda ko kuma a ce matsayi guda. Akan iya cewa mutum yana magana awa ɗan daudu, wannan awa ɗin ya nuna cewa wannan kwatanci ne na daidaito tsakanin yanayin tafiyarsa da kuma irin yanayin tafiyar ɗan daudu. Wannan kalma ta daidai da ita ma tana nuni ne da daidaito na matsayi ko daraja ko kuma kima. Misali a ce mudu 2 na shinkafa daidai suke da tiya guda ta shinkafa. Kun ga mudu 2 An daraja ƙimarsu da tiya guda ta shinkafa. A nan zan dakata cikin wannan shirin, tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji mu ɗauke da wani sabon nau'i na ire-iren kamanci. Na gode, tare da fatan za a mana liking, sharing da kuma subscribing.